Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon nomba, ƙarshen nomba, tsakiyar nomba. To ga wani sirri shi ma mai wahalar samu kuma mai wahalar yi, wadda kuma ya yi nisa a hannun malamai, wadda kuma kaso 100 na 'yan uwa almajirai 90 suna da matsala akan irin waɗannan sirrika. Wannan sirri ba kowane sirri ba ne. A kula ga turaruka nan da samfur da abubuwa muna kawo su yadda mutum zai gane don a samu sauƙin yawan tambayoyi. Ga wadda suke da zobe na baƙin bawa, ko suke na 21 in 1, ko suke da zoben na Gimbiya Bilkis, idan aka samu Blue Demon aka jefa ya cikin ruwa, aka jefa zoben ya minti 30, aka cire aka yayyafa ma kuɗin da yake fake ne, insha Allah yana komawa original. Ga wanda yake yawaita tasrifi baya tashi, idan ya jefa zoben ya zuba turaren Blue Demon ya yi wanka da shi, ko abokinka ka ba ruwan Allah da zai zama duk sirrin da ya buga na tasarifi sirrin yana tashi. Sannan mu kula, sarful amar yana da matuƙar amfani ga duk wani mai yin aikin tasarifi, domin rashin yinsa yana kawo rashin tashin tasarifin. To insha Allahu shi wannan sirri na gyara kuɗi ne, ko juya takarda zuwa kuɗi, ko juya azurfa zuwa diamond, ko juya dutse zuwa azurfa ko zuwa wannan. Wannan sirri yana da abubuwa na ban al'ajabi. Yana da abubuwa na ban al'ajabi kusan kamar yadda shi ma sirrin hadimi yake da abubuwa na ban al'ajabi insha Allahu. Idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, insha Allahu za ka samu hawainiya wadda ta mutu ta bushe, da kaucin kalar wanda kake buƙata. Shi kauci za ka samu kalar wanda kake buƙata ka haɗa da wannan hawainiyar. Idan ka samu ka haɗa da wannan hawainiyar, za ka haɗa shi da bayan ka samo wannan da farin maru. Idan ka samo su za ka ƙone insha Allah, sai ka kwashe tokar, ka samu turaren Blue Diamond. In ka samu turaren Blue Diamond, za ka samu, bayan ka samu turaren Blue Demon, za ka samu miziyan ka zuba shi kaɗan, kaɗan sa tokar kaɗan, sai ka haɗa ka yi tawada. Ka samu farin ƙyalle, za ka zana wannan katimi a jikin ƙyallen. Idan ka zana wannan hatimi a jikin ƙyallen, za ka zana wannan hatimi insha Allah a jikin ƙyallen. Sai ka samu ƙwarya ko tukunyar ƙasa ko kasko, ka zuba ruwan a cikin ƙwaryar, ka zuba turaren da mahaɗai ɗan madaidaici. To shikenan insha Allah idan kana da wasu kuɗin ka marasu kyau, bayan ka zuba waɗannan turaruka insha Allah sai ka ɗaura wannan ƙwaryar a kan hatimin, sai ka zuba ruwa a cikin ƙwaryar, sai ka zuba turaren, ka saka wannan kuɗaɗe a cikin ƙwaryar insha Allah, sai ka zuba ido ka ga ikon Allah. Walau kuɗin nan sun fita fake ne, ko grade 1 ko grade 2 ko kwambata ko ya zama a black color, to insha Allah nan take za ka ga sun koma masu kyau kamar yadda kake buƙata, kamar yadda kake buƙatar su. In kuma kana so ka maida takardu kuɗi ne, insha Allah sai ka yanka su daidai wanda ka ƙone tare da hawainiyar, ka jefa a cikin ƙwaryar. Insha Allah nan take za ka ja ƙarshen a najashu, a farjashu, yazrashu, nardashu, ya ɗaridu bi haƙƙi haddil mali min malil kufar, bi haƙƙi tasriful mali, alwahan alwahan, al'ajalu al'ajalu, asata asata, barakallahu fikum wa alaikum. Insha Allah wannan kuɗi har abadan abidina ba za su koma zuwa takarda ba, kuma ko guda nawa aka zuba insha Allah zai zama wannan kuɗi shi ma ya zama mujarrabi. A kula, waɗannan hanyoyi da muke kawo muku na tasrifai hanyoyi ne da suke da matuƙar tasiri, kowane mutum ya san su insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko.
Ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.